2027. In ba 2027 ba, 2031 zan yi mulki.
To, labari da dumi-dumi a halin yanzu shine wata fitacciyar 'yar TikTok mai suna Hauwa Manga, wanda ake wa laƙabi da Metadol, ta sha alwashin fitowa takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2027. To dai wannan labari ya fito ne daga bakin ita kanta Hauwa Manga, inda ta bayyana cewa lalle za ta fito takarar shugaban ƙasa saboda irin mulkin kama karyan da ake a Najeriya baya burge ta. Za ta kawo sauyi, sannan kuma za ta tabbatar da cewa an yi mulkin adalci. Inda daga bisani kuma ta karkare da cewa lalle ya kamata a fito kwai da kwarkwata a zaɓe ta, saboda tana da manufofi da dama akan talakawan Najeriya, yadda za su sauƙaƙa musu rayuwa da kuma sauransu, sannan kuma za ta inganta abubuwa dai da dama. To, ba tare da ɓata lokaci ba, ku gaya min a comment section me ra'ayinku game da wannan fitowa da Hauwa Manga ta yi. Amma kafin nan, ga faifan bidiyon, ku sha kallo.
Social media entirely is a dangerous weapon. Duk abin da ka shiga da shi, to haka zai dawo maka.
Amma kike ganin idan mata suka zo suka fito takara suka samu nasara, kina ganin za su taka rawar gani su kawo canji fiye da mazan da suke mulki a yanzu, musamman a Najeriya?
What a man can do, a woman can do better. There is a reason why there is taxi.
Ke kuma kin ce za ki fito takarar shugaban kasa. Shin kina ganin za ki iya gyara wannan matsalolin idan kika yi nasara?
Ka rubuta ka ajiye. 2027. In ba 2027 ba, 2031 zan yi mulki. Mulki kuma na adalci da tsoron Allah.